Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ɗalibi ɗan shekara 19 ya ɗirkawa malamarsa ciki. A jiya nan ne muka samu labarin cewa wani ɗalibi ɗan shekara 19 ya ɗirkawa malamarsa ciki. Abun ya faru ne dai a jihar Lagos na ƙasar Najeriya, yayin da baban wasu yara guda biyu, 'yan biyu, yake tunanin ya za a yi ya sama wa 'ya'yansa malamai wanda za su dinga koyar da su. Sai dai shi yaron ɗan shekara 19 da ya ɗirka wa malamar ciki, su lokacin da aka haife su 'yan biyu ne. To baban sai ji tsoro kada kawo malami namiji su samu shaƙuwa da 'yarsa ta mace. Sai ya ce to bari ya kawo malama. To ashe ashe an gudu ba a tsira ba. Ga shi dai yaro abin da ya je shi ya aikata da ƙarancin shekaru, amma ya aikata masha'a. Abin da za mu ce sai dai Allah ya kyauta. Daman baban ya ɗauko malaman ne saboda ta dinga koyar musu karatu a gida. To daga nan ne dai aka samu cakwakiya, suka je suka aikata abin da suka aikata. To yanzu dai malamar 'yar shekara 28 tana ta roƙon yaron da ya taimaka ya aure ta saboda ya rufa mata asiri. To yanzu dai shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Mata sai a kiyaye, a daina bin son zuciya, saboda Hausawa sun ce son zuciya ɓacin zuciya. Mun gode, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.